Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu bibiyan mu, barkamu da saduwa a wannan lokaci. A taƙaice wani sanarwa nake so yi. Na farko dai ina fata alheri zuwa ga mabiya wannan shafi namu na Asadul Islam TV, shafi mai albarka, shafi mai ɗimbin masoya, shafi kuma mai wato ainihin isar da saƙonni mabambanta na gaskiya. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala nake roƙo ya ƙara ma wannan shafi na Asadul Islam TV albarka, ya kuma yawaita mana masoya kamar yadda ya yawaita mana a yanzu. Alhamdulillah, kamar yadda mabiyanmu suka san harka ta da'awa, harka ce wacce take cike da ƙalubale da kuma wato ainihin abubuwa wanda a iya cewa in batun Allah Subhanahu wa Ta'ala ne ke tafiyar da tsarin addininsa ba, to za a iya cewa tashi ɗaya za ku iya barewa, ba za ku kai labari ba. Alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala muke roƙo mana tawfiki. Sanarwa ta a gurguje shine, akwai ɗalibanmu da suke da shafi a wannan kafa ta YouTube wanda suke yaɗa karatukanmu da kuma karatukan malaman sunna, wanda a iya cewa shafin kai tsaye yana da alaƙa da wannan shafin namu, kuma shafin ɗalibanmu ne suke yaɗa karatukanmu. To ne muka buƙaci a tallata wannan shafi domin mabiya shafukan nan, domin su a bibiyi wannan shafi domin a raya ta, domin mai yiwuwa to tunda kun san abubuwa galibi na intanet ana yawan samun matsaloli, wasu za ga ana hacking ɗin account. To kaga yanzu misali ba fata ake ba idan Asadul Islam TV wasu sun yi hacking nata ko wata matsala ta same ta, to ana da wancan wanda ɗalibai suka buɗe wanda zai zamanto shirye-shiryen mu zai riƙa gudana a koda yaushe. Kuma in Allah yarda a wannan shafi wanda yake da sunan shafin kai tsaye Al-Ishara TV. Wannan shafi insha Allah akwai wasu shirye-shirye da za mu riƙa gabatarwa a wannan shafi na ɗaliban nan namu da suka buɗe, wanda za a riƙa yaɗa shirye-shirye kamar yadda da muke yi a nan. Nan ɗin ma ba dainawa za a yi ba, za a ci gaba da yaɗa karatuka da duk saƙonni masu muhimmanci, amma wasu ɓangaren shirye-shiryen mu zai koma can domin su ma ɗin a raya musu wannan shafi, domin duka gaba ɗaya tafiyar ɗaya ce, tunda kuma su ne masu yaɗa karatukanmu da kuma yaɗa sunnonin Manzon Allah da kuma sauran karatukan malamai. Da haka muna kira ga mabiya shafin Asadul Islam TV da duk wani masoyinmu da ya garzaya Al-Ishara TV. Za mu sanya link ɗin a comment, za mu sanya shi a description. Za ka iya danna ka shiga ka danna subscribe domin ci gaba da samun alheran da za a riƙa yi duk shi ma a can ɗin. Domin ba lallai ba ne darasukan nan da za mu riƙa yi a can kuma ya zama muna yi a nan. Amma ala ayyi hal wannan mu shine shafin Asadul Islam TV, wancan kuma shafin wasu daga cikin ɗalibanmu ne, Al-Ishara TV. Al-Ishara TV zai zamanto cewa yau galibi za ka samu ma 'yan duniya da ma wasu wanda ma ba addini ne a gabansu ba, za ka samu suna da kafa gida, wato kafafe guda biyu, mu ce shafuka guda biyu, saboda gudun idan tsautsayi ya faɗa ma ɗaya to akwai ɗayan ma. To wannan ko da misali Asadul Islam TV matsala ya same ta, an kulle ta, ko kuma an wani ya yi hacking nata, to da yardan Allah ba za mu yi hasaran shafin da za mu riƙa samun, za a riƙa samun karatukan mu ba, tunda ga wasu ɗalibanmu sun buɗe Al-Ishara TV. Da haka mutane su garzaya su je Al-Ishara TV su danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shirye wanda za a riƙa sanya da wasu malaman sunna. In kuka lura galibi wannan shafin namu na Asadul Islam TV karatukan mu ne ya takaita, sai ɗaiɗaiku da wasu suke ake ɗan sassawa da wasu malaman. To ala ayyi hal wanda shine sanarwa zuwa ga mabiya wannan shafi. Za mu sanya link ɗin a comment, za ka shiga ko za ka yi comment, za ga link ɗin shine a farko, za ka iya shiga ka yi subscribing. Sannan za ka iya shiga description ma, in ka duba za ka iya ganin link ɗin insha Allah ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana tawfiki ya ƙara ɗaukaka wannan addini nashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.